Rundunar 'Yan Sandan Babban Birnin Tarayya Abuja ta tsare jami'ai huɗu da ake zargi da karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba daga shugaban hukumar ICPC, Dr. Musa Aliyu, SAN, yayin wani binciken ababen hawa da suka kafa ba tare da izini ba. Lamarin ya jawo cece-kuce tare da nuna ƙudurin rundunar na hukuntar da jami'an da suka aikata ba daidai ba. Rundunar 'Yan Sandan FCT ta bayyana cewa jami'an huɗu sun bar wuraren aikinsu suka haɗu a yankin Banex da ke Wuse a Abuja, inda suka kafa shingen bincike ba tare da izini ba domin karɓar kuɗi daga masu ababen hawa. A yayin wannan aiki ne suka tsayar da motar shugaban hukumar ICPC, Dr. Musa Aliyu, ba tare da sun san ko wane ne ba. Bincike ya nuna cewa jami'an sun tilasta masa cire naira 53,000 ta hanyar na'urar POS, sannan suka raba kuɗin a tsakaninsu. Kwamishinan 'Yan Sandan FCT, Ahmed Sanusi, ya ce rundunar ta gano tare da kama jami'an bayan wani bincike, yana mai bayyana su a matsayin masu aikata laifi da suka ɓata sunan rundunar. Ya kuma tabbatar da cewa za a hukunta su bisa dokokin aikin 'yan sanda, kuma duk wanda ya cancanci koro daga aikin za a kore shi. Rahotanni sun bayyana cewa wasu daga cikin sunayen da aka ambata a binciken farko sun haɗa da Victor Osabiohain, Godspower Ejebu, Ebatamole Philip da Ademola Benjamin, yayin da hukumomin ke ci gaba da gudanar da binciken domin tabbatar da cikakkun bayanai da rawar da kowannensu ya taka. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarinta na tabbatar da gaskiya, ladabtar da jami'an da suka karya doka da kuma dawo da amincewar jama'a ga aikin 'yan sanda. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa Auwal, Capital TV Hausa.